Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nan inda muke muna birnin Kufa, za mu shiga inda gidan Imam Ali alaihi salam yake, kusa da Qasrul Imara, wato fadan mulkin garin Kufa. Kamar yadda muke nan shine gidan Imam Ali alaihi salam, nan ƙofar shiga ce kamar yadda muke gani, ta nan ake shiga cikin gidan Imam Ali alaihi salam. Nan duk cikin gidan ne, ana cewa nan ɓangaren Imam Hassan da Imam Husaini ne, wato kamar inda da ɗakin su yake ko a inda suke. Nan ma duk cikin gidan ne, gidan Imam Ali alaihi salam. Da a cikin gidan ne. Nan kamar ɗaki ne shi ma, ana iya shiga ta nan. Nan duk cikin gidan Imam Ali alaihi salam ne. Wannan ita ce wato rijiyar cikin gidan Imam Ali alaihi salam, gashi nan an rubuta bi'irul Imam Ali alaihi salam, wato rijiyar Imam Ali alaihi salam. Wannan ce rijiyar Imam Ali alaihi salam. Wannan gashi za mu ga an jawo ruwa ya fita ta waje, shi ma za mu haska. Akwai ruwa a waje, ana sha kuma har yanzu. Wannan ita ce rijiyar Imam Ali alaihi salam da take cikin gidansa. Assalamu alaika ya amiral mu'minin. Wato nan kuma gashi nan aka yi wa Imam Ali alaihi salam wato likafani bayan an yi masa wanka a nan gurin, bayan shahada Imam Ali alaihi salam da Ibn Muljam la'natullahi alaihi ya sari Imam Ali alaihi salam. To anan aka yi wa Imam Ali alaihi salam likafani, aka yi masa sutura, aka binne shi. Gashi an rubuta kafanin Imam Ali alaihi salam kamar yadda muke gani. Nan ma duk ɗakuna ne masu muke gani, kuma ana iya ainihin wato fita. Idan aka fita shi kuma wato inda aka ja ruwan, muka ce an ja ruwan, shi ma za a iya gani. Nan gashi wato a ƙofa, wato farfajiyar a gidan ne, kamar yadda muke ganin mutane wanda suka zo ziyara a wannan guri mai albarka, gidan Imam Ali alaihi salam da yake birnin Kufa, wanda yanzu Kufa tana cikin garin Najaf, tana ƙarƙashin jihar Najaf ne. Nan maziyarta ne kamar yadda muke iya gani a ƙofar wannan gida mai albarka, gidan Imam Ali alaihi salam. Wannan ma dai ƙofa ce ta baya da aka yi yanzu saboda sauƙaƙe wa maziyarta shiga. Wasu suna iya shiga ta nan gurin. Wannan ruwan ne, ruwan rijiyar Imam Ali alaihi salam ne da muka gani aka jawo shi, shi ma ruwa ne wanda yake mai albarka. Gashi nan bi'irul Imam Ali, wato nan da suka sauƙaƙe wa mutane suka jawo shi, mutane suna ɗiba suna sha saboda neman albarka na wannan rijiya ta Imam Ali alaihi salam. Ma'ana akwai sirri a cikin wannan ruwa, kamar yadda da yawa abu ne wanda yake mujarrabi, an yi magani da shi kuma an samu waraka, mutane suna ɗiba shi suna tafiya da shi kamar yadda muke gani. Wannan shine ruwan. Assalamu alaika ya amiral mu'minin alaihi salam. Barka ruwan rijiyar Imam Ali alaihi salam. Assalamu alaika ya Aba Abdullahi Hussein. Assalamu alaika ya amira. Gashi dai da muke gani mutane masu nan duk sun zo suna ta ziyara. Wannan ƙofar fitowa ce ta baya da aka yi ta don sauƙaƙe wa maziyarta. Wannan shine a taƙaice a gidan Imam Ali alaihi salam da ke garin Kufa, birnin Kufa da yake da ɗimbin labari. Kuma shi ma nan akwai wani guri mai ɗimbin tarihi, ya kamata mu haska shi, wato Kasrul Imara, wannan inda fada gidan gwamnatin Kufa take. Duk da shi guri ne yanzu a rufe, ba a buɗe yake ba, amma ana iya leƙawa. A wata dabdala da karafkiya da kai ruwa rana da rikici da rigingimu a cikin gidan wannan gidan gwamnati aka yi. Nan ana iya shiga ta nan ƙofa, amma yanzu ƙofa a rufe take. Za mu iya haska, mutum zai iya gani wa la'alla, duk da dare ne yanzu inda muke, dare yayi, amma nan gurin shine Kasrul Imara. Wato gashi na har yanzu akwai an asar Wato wani burbushi na wannan fada ta gwamnatin gidan gwamnatin Kufa da aka yi ta wannan rikici. Nan shine Ƙasar Imara, amma a rufe yake, ba zai yiwu a mu shiga ba. Ban sani ba ko za mutum zai iya hange, mai kallo zai iya hange daga sun rubuta gashi nan, Ƙasar Imara na Kufa. Nan kuma shine ƙofar shiga gidan Imam Ali alaihi salam. Assalamu alaika ya amiral mu'minin.